Mutumin da ya wuce shekara 60 kan a ya zama fasabbi bihamdi rabbika wastaghfirhu. Annabi yana wuce shekara 60 kawai aka saukar masa da fasabbi bihamdi rabbika wastaghfirhu, kai ta tasbihi, kai ta istighfari, innahu kana tawwaba, ka nemi tuba, yanzu kan ai tafiya zaka yi. Kuma ya tafi ko bai tafi ba? Ya tafi. To duk wanda ya wuce shekara 60 shi ma haka ne. Allah ya gata mala.
Kayanmu yana nauyi.
Amma matasa su ne waɗanda za a iya cewa wannan ana masa tsammanin zai kai shekara 40 ana bugawa da shi, saboda ɗan shekara 20 ne. Zai kai shekara 30 ana bugawa da shi, ɗan shekara 30 ne. Amma dattijo ya kai shekara 60 sai a ce zai kai shekara nawa? Sai da ya ta fata Allah ya sa gobe ma a yi da mu. In an yi sallah sai ce Allah kai mu baɗi. Su malam ba sa ce baɗin baɗaɗa, ai dai su ce Allah kai mu da baɗi. To wannan shi yake nuna maka duk gwamnatin da ta yi sake akan matasa, wallahi wannan gwamnatin ba ta da fasali, kuma ba gwamnatin arziki ba ne. Shi ne irin gwamnatocinmu na yanzu. Yadda za ka gane marasa hankali da yawa su suke jagorantar al'ummomi a cikinmu, shi ne da za ka ga mutum shekarunsa 70 da wani abu, amma yana ta tara duniya, ya hasibu anna malahu akhladahu, yana tunani cewa wannan dukiyar ita za ta dawamar da shi. Yanzu duk mutumin da ya kai shekara 70 baka gan shi kullum a masallaci ba, baka ga yana jin wa'azi ba, baka ga ya kusanci malamai ana karantar da shi addini ba, baka ga ya damu da adalci daidai gwargwado da rabuwa da duniya sai dai ya ba wasu ba, wannan ai kwata-kwata bai ma fahimci duniya ba, ballantana ya fahimci lahira. Duniya tana maka bankwana, kai kuma kana ƙara rungumarta. Duniya tana ƙoƙarin ta kada kai, ta tura ka a cikin rami, kai kuma kana rungumarta kana ce ki zo ki zo. Duniyar da idan ta tashi maka, in ta tashi kada kai, kana ta ƙoƙarin tara ta, ka kula da ita, ba abin da ka sani a duniya sai ita duniyar kaɗai, ba ruwanka da lahira. Duniyar da idan ta tashi ba abin da za ta rage maka sai abin da bai wuce mita 3 mita 5 ba a cikin kabari rami. Ɗan wannan 'yan mitocin da za a ɗan hakan faɗi da tsayi a danna ka a ciki, shikenan iya abin da duniya za ta baka ran da za ka tafi. Ko akwai nuri da za ta bar maka? Iya abin da za ta baka kenan, amma kana ci gaba da rungumar ta shekaranka 70. To in ba kidahuman shugabanni ba da 'yan siyasa irin waɗanda aka jarrabe mu da irinsu, ba wanda yana ganin lahira a gabansa kuma yana nemo jawo duniya a jikinsa. Matashi shine wanda yake da hope akan gobe, shine wanda da ya kamata yi wannan. Amma abun mamaki ne a ga tsoho shi kuma yana ƙoƙarin rungumar duniya. Shekaran jiya muna tattaunawa tare da wani daga cikin manya-manyan kusoshi a ƙasar nan, da ni da Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa. Muna tattaunawa da wannan bawan Allah, sai ake cewa wane ai shi duk wata shawara da za a ja bashi ba sauraron wannan shawara zai yi ba, in dai kaga an ya mai da hankali akan abu to an kai masa kuɗi ne. Sai aka ce kuɗi kuma yanzu wane me zai da kuɗi? Ba wai ana magana akan shekarunsa me zai da kuɗi ba ne, irin kuɗin da yake da shi. Sai wani ya ce wallahi in dai wane ne duk wannan kuɗin da kaga yana da shi ɗin, wallahi ya fi ƙarfin a ce biloniya ne, sai dai a ce triloniya ne. Wallahi ya ce, amma wallahi ya ce ko naira miliyan 10 ka je masa da shi zai saurare ka, kuma yana iya canza wani al'amarin da ya shafi ƙasa gaba ɗaya. Ko shi ka je ka miƙa masa, ƙwaƙwalwarsa ba abin da ta sani sai kuɗi. Kar ku yi sauri ku ce wane ne, ba wane ba ne, wane ne.
Saboda haka wallahi duk mutumin da ya zama hankalinsa yanzu ba shi ne ya ƙoƙarin gina matasa a ƙasa ba, sai dai tunanin shi da irinsa irinsa waɗanda suka ci a da kuma suka ci da kuɗinmu kyauta, suka yi makaranta kyauta, suka rayu a lokacin asibiti kyauta, suka rayu a lokacin da komi kana makaranta ana biyan ka. Ba batun wai ka yi makaranta kai ka biya ba ne, kana yi ne ana biyan ka. A haka suka yi karatu, amma ba sa tunanin mutane a yanzu kansu suke tunani, kuma suna maganar yadda za su ƙara tara kuɗi. Ai ka san irin wannan sai dai ka yi addu'a Allah Ubangiji ya raba ka da irinsu. Wannan duka abin da na faɗa matashiya ce akan ku matasa. Hakika kuna da abin cewa da cewa lalle an kai ku bango, kuma an fara tun kuna ganin cewa ba a yi da ku, yanzu ƙarshe har ma kun fara jin cewa ba kuma da hope, saboda mutum yana rasa hope da kuma magana ta ƙare kenan. Saboda an muku ƙarya jiya, irin yadda aka muku shekaran jiya, irin yadda aka muku shekaran jiya waccan. Yanzu me ya rage kawai kuna gani gobe ma za a yi ƙarya, to ba za ku bari goben ta yi ba. Shi yasa kake ci waɗansu suna ta cewa za a yi zanga-zanga, za a yi zanga-zanga.